Darasin Alƙur'ani ya zama akwai nau'i na ladabi da shi littafin Allah. Har a wayi gari ana karantar da Alƙur'ani ya zama 'yan uwa suna bacci ko kowa yana firarsa. Masu wasu na'ura daban-daban wanda za su iya haifar da jan hankali, za mu so a ce mutum ya girmama ɗakin Allah a matsayin ɗakin wuri ne mai girma da kuma daraja a zukatan musulmi. To Allah ta'ala ya taimake mu. A jiya mun je wani yanki na mahimmancin addu'a da kuma fa'idar da ake samu idan bawa ya dage ya yi addu'a, wanda wasu malamai suka ce abin da ake nufi da addu'a ɗin gaba ɗaya ana nufin ibada. Ibada, abin da ake nufi da ijaba, wato karɓar addu'a, Allah ta'ala ya ba mutum lada na wannan ibada da ya yi. Babban malami Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, a cikin tafsirinsa ya kawo riwaya daga Asalbu Ibn Hakim Ibn Haidarat al-Kushairi, Allah ta'ala ya ƙara musu yadda, yake cewa wani balarabe ne, wato asalin waccan aya yake so ya gaya mana, yake cewa anna arabiyan, wani balaraben ƙauye, larabawan ƙauye da yawa muna samun ilimi ta hanyarsu, sukan zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama su yi tambaya wanda ɗan birni yana jin nauyin yayi wannan tambaya, shi ko ɗan ƙauye sai ya zo ya faɗa, sai a faɗi hukunci, kowa sai ya amfana. Ana ganewa? Amma wani lokaci kuma 'yan ƙauye suna yi mana katobara, suna jawo mana aiki. Kamar yadda wani manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya wajabta muku hajji, ku yi aikin hajji. Maimakon ya tsaya nan, to sai ya so ya tambaro mana aiki, sai ya ɗaga hannu a matsayin shi na balaraban ƙauye, ana ce mishi Al'aqra Ibnu Habis, sai ce a fi kulle amin ya Rasulallah, kowace shekara? Saboda shi ga shiga wajen bai san akwai mu ba 'yan nesa, akwai 'yan China, akwai 'yan India. Idan aka ce duk shekara kowa sai ya je aikin haji, ko da yana da arzikin akwai wahala, kuma wurin cika zai riƙa yi tunda kowa sai ya zo dole. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawata masa, kai, ku tsaya inda na tsaye da ku, da uni ma taraktukum, ku tsaya a inda na tsayar da ku. Law qultuha la wajabat, da zan ce wajibi ne duk shekara sai an je aikin haji, to fa ta zama wajibin. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju marratan, hajji sau ɗaya ne a rayuwa. To kaga mutanen ƙauye suna taimaka mana a wajen tambaya, amma wani lokaci a hayanan sukan ɗebo ta da zafi, a wayi gari sun samu a wani lungun da fita yana nema ya gagare mu. So don haka wannan ma wani balaraban ƙauye ne ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, a qaribun rabbuna fa nunajihi, wai wannan Ubangiji namu nan kusa yake mu tattauna da shi, ko ko nesa yake mu ta kira da ƙarfi? Ana ganewa? Nan kusa yake. Kuma wannan tambaya iya fahimta sa kenan. Wannan Ubangiji namu a nan kusa yake ko nesa? Idan kusa yake sai mu magana da shi a hankali, idan ko nesa yake to sai an buɗe murya. To wannan tambaya da yawa manzo sallallahu alaihi wasallam, fasakatan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi shiru, saboda irin waɗannan a hankali ake bin su. Sai annabi ya yi shiru. To ana nan sai Allah ta'ala ya sauke wannan aya, wa idza sa'alaka ibadi, maimaita mana ayar.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Sai ya ce falyastajibu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauke wannan aya da muke karantawa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa, fa inni qaribun. Kaga wannan tambaya tashi ta ba mu fa'ida. Allah ta'ala yana kusa da mu da iliminsa. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa kiran wanda ya roƙe ni matuƙar ya roƙe ni. Don haka mutane su amsa kiran Allah. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. An samu wata riwaya ta hanyar al-Imam Hassan al-Basri, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suka tambayi Annabi kai tsaye, suka ce aina rabbuna, a ina Ubangijinmu yake? To shi manzon Allah bai ba da amsa ba, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dalilin wannan tambaya sai Allah ya sauke wannan aya. Shi ma dai Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo riwaya a cikin tafsirinsa cewa lamma nazalat, a lokacin da wannan aya ta sauka, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku kira ni, ku roƙe ni zan amsa maku. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni. Allah ta'ala shi da kansa ne ya kwaɗaitar da mu mu roƙe shi. Ana ganewa? Ba laifi ba ne ka je wajen wani ya sa ka cikin addu'a, amma kai ba ka da baki. Eh? Kai ba ka da baki. Ko da wani yana taimakonka da addu'a, kai fa? Kai ma kana da baki ka roƙi Allah. Kuma wannan Allah naka ne, kai ma yana son ka. Shi yasa Allah ya kira gaba ɗaya, kira na gama gari, yake cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe shi, udu'uni, ku roƙe ni, astajiba lakum, zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Sai ya ce
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
har Allah ta'ala ya tsawatar da mu cewa waɗanda suke girman kai ba sa roƙon Allah komi, suna ganin kamar suna da komi. Sai Allah ta'ala ce sai da na jahannama dakhiri, waɗannan za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu, suna cikin wulaƙanci. To lokacin da Allah ya sauke wannan aya, ƙalan nasu, sai mutane suka ce launa alamu ayya sa'atin nada'u, ka ina ma da mun san lokacin da ya dace mu yi addu'a. Ana ganewa? Ka san mutane da janye-janye. Ina ma da mun san lokacin da ya dace mu yi addu'ar sai mu yi, da safe ne ko da yamma ko da daddare ko da rana. To sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ko da yaushe idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina nan kusa. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni, ina amsa kiran wanda ya kira ni a lokacin da ya kira ni. Ashe da wannan za mu gane cewa ko da yaushe ana roƙon Allah. Sai dai akwai wasu lokuta da suke da wata falala ta musamman wanda ya kamata mutum ya kiyaye su domin neman abin da yake nema a wurin Allah, domin lokuta ne na musamman, kamar ranar Arafa a filin Arafa, ana ganewa, kamar tsakanin lokacin da mai azumi ya sha ruwa, kamar tsakanin kiran sallah da tada ikama, da sauran lokuta suna nan da dama wanda in karatu lokaci ya bayar za mu ji. An samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadisin da za mu karanta yana da mahimmanci mu lura da shi, ba dan komi ba, mafiya yawan mutane suke rusa addu'a su kafin su yi addu'a. Idan mutum ya riga ya gamsu cewa Allah ba zai saurare shi ba, ai kaga ya riga ya rusa kansa. Ya riga ya gamsu cewa ko ya roƙi Allah ma ba zai saurare shi ba. Dalilin sa saboda wani sabo da yake yi.
Saboda yana wani sabo. To tunda yana sabo, in ya roƙi Allah ba zai amsa ba a irin nasa tunani. Ana ganewa? A irin nasa tunani. Akwai wanda yake wa Allah zaton cewa shi Allah ba zai azurta shi ba. Yana wa Allah zaton cewa Allah wuta zai sa shi kawai. Shi ne manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya ce, ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawana yake zatona, a yanda bawana yake zatona haka nake. Idan bawa yana zaton ni ubangijinsa ba ni da tausayi, to haka nake. Ba zaton shi kenan ba. Idan yana zaton cewa ni ba zan biya masa buƙata ba, to ba zan biya mashi din ba. Idan bawana yana zaton zan biya masa buƙata, to zan biya masa. Idan bawana yana zaton in sa shi aljanna, to zan sa shi. Idan bawana yana zaton in tausaya masa, zan tausaya masa. Don haka ana inda zanni abdi bi, ina nan inda bawana yake zatona. Tambaya a nan ita ce, me zatonka ga Allah? Eh, kana kyautata wa Allah zato ko kana munana wa Allah zato? Menene zatonka ga Allah? Shi yasa ya ce falyadhunna bi ma yasha'u. Duk irin zaton da bawa ya ga dama, to ya zace ni a haka, ya mun zato haka. To yanzu me ya zatonka ga Allah? Ashe kaga wannan yana daga cikin gaɓoɓi da muke aikata kuskure, ko ba haka ba? Duk yawan zunubinka, to har yanzu dai Allah yana da ƙofarsa a buɗe, yana kuma da niyya ya taimaka maka. Ana ganewa? Nan gaba za mu ji wasu daga cikin wato ababe da suke zama dalilin karɓar addu'a. Nan ma muna faɗuwa, amma kaga wannan gaba, to gaba ce da muke faɗuwa ƙasa warwas. Kafin mu roƙa ma, to muna ganin Allah ba zai yi ba. Ana ganewa? Mun riga mun munana wa Allah zato tun kafin mu shiga ciki. To shikenan sai mu shiga mu fito a haka ba mu samu komi ba. To don haka wannan hadisi yana da mahimmanci musulmi su kula da shi. Gashi nan cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2675, har yanzu ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 812, ya zo cikin Sahihul Jami'a Sagir hadisi na 2388. Babban malami Ibnu Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce ƙultu, ni kuma na cewa haza ka ƙaulihi, wannan kamar faɗin Allah ne a cikin Suratun Nahali aya ta 128. Allah ta'ala ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw, sai ya ce kuma
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
To tunda a wancan aya Allah ta'ala ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina amsa roƙon mai roƙo idan ya roƙe ni. Shine a nan Allah ta'ala ke cewa inna Allah ma'al ladhina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa, wallazina hum muhsinun, da waɗanda suke masu kyautatawa. Idan aka ce masu kyautatawa, to kalma ce da take buɗaɗɗiya. Asalin muhsini shine musulmi da ya yi ƙoƙari wajen bin Allah har ya zama mumini, ya ƙara ƙoƙari har ya zama me? Ya zama muhsini. Domin mumini yana gaba da musulmi, muhsini kuma yana gaba da mumini. Ana ganewa? Sannan kuma ya zo cikin hadisi, ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu. Muhsini shine wanda yake bauta wa Allah bauta mai kyau kamar ga Allah a gabansa. Ka ko ga inda za a ce ga Allah tsaye a gabanmu, to ibadar da za mu yi ba ‘yar faki ba yawa sai lada ba, ba ita za mu yi ba. Ibada za mu yi mai kyau. Ana ganewa? Ibada za mu yi mai kyau. Duk wanda ya sa ka aiki ya tsaya gashi, to za ka yi aikin da kyau fiye da idan baya nan mafi yawan. Ana ganewa? To Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoronsa.
Suke bin dokokinsa. Wallazina hum muhsinun, da waɗanda suke kyautata aiki, suna yin aiki yadda Allah yake so, da waɗanda suke kyautata wa mutane, da waɗanda suke kyautata wa Allah zato, waɗannan Allah ta'ala yana tare da su. Kamar yadda ya gaya wa Annabi Musa da Annabi Harun, ya ce innani ma'akuma.
إنني معكما أسمع وأرى.
Lokacin da Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa da Annabi Harun, sun yi kuka, ya Allah, Fir'auna ne fa, ka san yadda yake, ya Allah, suka yi ta kawo koke. Allah ta'ala ya ce ku je, inna ni ma'akuma, ba ku kaɗai za ku yi tafiya ba, ina tare da ku. Asma'u wa ara, abin da yake gudanawa tsakaninku da shi ina jin komi, abin da yake faruwa ina ganin duk abin da yake faruwa. Ku je a yi aikin gani, ku je a yi aikin, ina tare da ku. Jama'a muna gane wannan? Kaga wannan ya ƙara musu mai ƙarfi, saboda Allah ta'ala ya gwada musu cewa yana nan tare da su da iliminsa. Duka gwagwarmayar da aka yi, har tsoron da Annabi Musa ya ji da duk abin da ya faru, ai an yi ne Allah ta'ala yana gani kuma Allah ta'ala yana ji. Don haka ma Allah ta'ala sai ya ce mushi kada ka ji tsoro, ka yi kaza, ka yi kaza. Abin da yake faruwa yana faruwa, da yake Allah yana ji kuma yana gani, shi yake faɗan yadda za a yi. To yanzu an zo lokacin da za ka jefa sanda, jefa su gani. Ba shi ya ga dama ya jefa ba, ce mashi aka yi wa alƙi ma fi yaminika talaqqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sihir.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا.
Sai ya ce inna ma sana'u kaidu sahir.
إنما صنعوا هذه
Inna ma sana'u kaidu sahir.
إنما صنعوا كيد ساحر.
Sai ya ce
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alƙi ma fi yaminika. Ba ai ba daga zuwa ya jefa sandan ba, da suka jefa ai tsoro ya ji, ko ba haka ba? Annabin Allah ne kuma mai ƙarfin zuciya ne, amma ya tsorata. Sai Allah ya ce la takhaf, kada ka ji tsoro, wa alqi ma fi yaminika, sandan nan da ke hannunka jefa ta, talaqaf ko talqaf ma sanau, za ta tsince abin da suka aikata na sihiri. Yadda dabba ke ko ka ce kaza ke tsince dawa, to wannan sanda za ta tsince gaba ɗaya duk abin da suka aikata. Inna ma sana'u kaidu sihirin, kaidu sihirin kuma kaidu sahirin. Inna ma sana'u kaidu sahir, kulli ne na ɗan sihiri, haka yake yi. Saharu a ayunan nas, zuwa suke da sihiri. To yanzu abin da suka yi ɗin nan tsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata, duk ta inda matsafi ya bullo bai samun nasara. Ashe kaga idan Allah baya ji baya ganin abin da ake yi, ba zai ba da wannan dokar ba. To duk lokacin da ka je aikin Allah, ka ɗauka Allah yana tare da kai, yana jin abin da ke faruwa kuma yana gani. A lokacin da za ka saba wa Allah kuma, ka ɗauka Allah yana jin ka kuma yana ganin ka. Jama'a muna fahimta? Shine ake so ya zauna a zuciyarmu. So don haka an samu hadisi daga Salmanul Farisi, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah jalla wa'ala yastahayi min al-abd, Allah mai girma da ɗaukaka yana jin kunyar bawa, domin kunya siffa ce ta Allah. Duk wanda ya koma tafsirin na shekarar farko, mun yi magana a nan akan alhaya'u wal istihya, sai dai idan kun manta karatun ya ɓace, amma mun yi magana. Allah yana jin kunya. Kunyarwa? Kunyar bawansa. An yarfa'a ilaihi yadaihi, bawa ya ɗaga hannu guda biyu. Ana ganewa? Allah yana kunyar bawa ya ɗaga hannunsa guda biyu, fayaruddahuma kha'ibatai, ya dawo da su ba komi. Allah baya haka.
In dai bawa ya ɗaga sai Allah ya bashi. Ɗagawa ne ba mu yi. Sai mutum ya kwashe awa 2 yana surutu a shagon mai shayi, yana gardama siyasa, wanda gardama shi la yusmin wa la yughni min ju'i, ba ta canja komi a ƙasar. Wannan gardama ta shagon mai shayi ba, ba ta canja komi, ba ta canja komi. Amma da zai zauna ɗaki ya nafila raka'a biyu ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai abubuwa da dama su canja a rayuwar shi da rayuwar 'yan uwansa musulmi. Ai kaga bana Allah ya bamu dama mu yi ibada. Akwai tarawihi, akwai addu'a cikin sujada, ko akwai kuma sallah da za a yi ta mai tahajjudi. An samu makaryata suna ƙarya wai sarkin musulmi ya hana itikafi. Kaga ƙarya ce. Mutane su ji tsoron Allah akan abin da suke posting, suna turawa. A ina ya faɗa haka? Ka kawo wajen. Kowa ya yi ibadarsa. Sarkin musulmi bai hana ibada ba, Allah ya kara masa lafiya. Ba inda ya hana ibada, cewa kowa ya ibadarsa. Masu itikafi su yi itikafi, su yi mana addu'a. Nan gaba kaɗan mun kusa shiga hukunce-hukuncen itikafi. Masu tahajjudi su yi, masu karatun alkur'ani su yi. Duk wanda ya gama ƙira'a ya ɗaga hannu ya roƙi Allah duk abin da yake buƙata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa Allah yana kunyar bawa, a ce bawa ya ɗaga hannunsa biyu kuma Allah ya ƙyale shi ya dawo da hannun bai bashi ba. Allah baya haka. Yanzu ya rage namu kenan ko? An riga an haska mana, an buɗe mana ƙofa. Idan muna da buƙata to mu roƙi Allah, in ko ba mu da buƙata mun wadata to shi kenan. Idan muna da buƙata mu gaya wa Allah, Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Jama'a mu ci gaba da yin addu'a. Wannan ƙasa tamu Allah ka sa mu zauna lafiya. Waɗanda suke kawo mana fitintinu, ya Allah mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. Allah kai mana maganin su. Duk wanda yake da wani shiri na tuggu kada ƙasar nan ta zauna lafiya, idan mai gyaruwa ne Allah shirye da shi, idan ba mai gyaruwa ba ne Allah ya masa duk abin da ya dace da shi. Allah ya mana maganinsa. Kowa ya riƙa yin wannan addu'a. Jama'a mu riƙa roƙon Allah ya shirya mana da 'ya'yanmu ta yadda za su zama mutanen kirki. Idan mun kwanta dama su riƙa roƙa mana Allah, shine babban dalilin haihuwa. Mu roƙi Allah ta'ala ya shiryar da matasanmu. Mu roƙi Allah ta'ala ya ƙaro mana arziki a ƙasar nan. Muna buƙatar kuɗi da yawa, akwai ayyuka na addini da yawa. Ka sa a zuciyarka in ka samu dukiya addini za ka taimaka. Ka saka haka a zuciya, ƙwarai kuwa, ka sanya haka zuciyarka. Kar ka ɗauka wani ne zai taimake ka, ka ɗauka kai ne za ka taimaki addini. Yanzu dan baka da shi ne, to Allah ka ba mu abin da za mu taimaki addini, Allah ka ba mu abin da za mu taimaki al'umma, kuma ka ba mu zuciyar taimakon addini, ka ba mu zuciyar taimakon al'umma. Muna roƙon Allah ya mana alfarma, ya yi amfani da mu ya ɗaga addininsa. Idan Allah ya amfani da mu ya ɗaga addininsa ya mana alfarma, ba mu muka yi wa Allah alfarma ba, shi ya mana alfarma. To muna roƙon Allah ta'ala ya mana wannan alfarma. So don haka wannan hadisi da aka ba mu wannan tabbaci cewa babu bawan da zai ɗaga hannunsa ya dawo da shi haka, ko Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya dawo da shi haka. Hadisin yana nan cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 880, ya zo cikin Takhrijul Musnad hadisi na 23,715, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 3131. Babban malamin tafsirin Alƙur'ani Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil, a lokacin da yake bayanin wannan aya ya ce hadhihi al-ayatu min tamamil ayatil ula, wannan aya ciko ce ta ayar farko, li'annahu lamma haffa ala takbirihi wa shukrihi, lokacin da Allah ta'ala ya kwadaitar da mu mu yi kabbara mu girmama Allah mu gode masa, ko fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah, duk ba mun yi wannan ba. To bayan Allah ya kwadaitar da mu alama qayyada lahum min as-sawmi, Na dama da Allah ya ba mu muka yi azumi, bayyana anna alladhi yadhkurunahu wa yashkurunahu. To nan sai Allah ya mana bayani, wannan da kuke gode mawa, wannan da kuke ambatan sunansa, Allah kenan ko, qaribun minhum, yana kusa da su. Wai duka ƙoƙari ake a gamsar da bawa ya gamsu cewa Allah fa ba nesa yake ba, yana kusa da shi, yana nan tare da shi ma yake. Duk wanda ya gamsu Allah yana tare da shi, zaka ga hankalinsa kwance, ya riga ya gamsu cewa Allah na tare da shi. To don haka nan, wa mujibul lahum idza da'awhu, Allah zai amsa musu idan suka kira shi. Wata rana an zo masallaci ana sallah, kowa ya ɗaga murya yana sallah, kowa ya ɗaga murya yana addu'a, yana faɗan matsalarsa. Wannan hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Nan take manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda kuke kira ba kurma ba ne, wanda kuke kira ba bebe ba ne. Ana ganewa? Wannan wanda kuke kira, wallazi tad'unahu, wanda kuke roƙon nan, aqrabu ila ahadikum min unqi rahilatihi, yana kusa da ɗayanku fiye da wuyan dabbarsa, yana nan kusa da kai. Shi yasa babu lokacin da za ka yi addu'a da ka fi kusa da Ubangiji irin lokacin da ka sa goshi a ƙasa. Wani baya addu'a sai ya sallama sallah, sai ta haka yana ma tura mutane. Bayan ka sallama sallah kuma, to yanzu me za ka yi? Na bahaushe ce an baro shiri. Eh, yawa lokacin da ake roƙon Allah a sujada ne. Ita wannan ɗaga hannun ma da ake bayan sallar farilla akwai magana a kanta. Malamai sun ce bid'a ne. Annabi baya haka bayan sallar farilla, sai dai bayan nafila, amma bayan sallar farilla baya ɗaga hannu. Ana ganewa? In ma addu'a za ka yi, ka gaya wa Allah matsalarka lokacin ƙwarai kuwa, yaran da kake ji. An fi so ka yi larabci a matsayinka nawa? A matsayinka na musulmi. Idan ba larabci sai ka yi yaranka, ka gaya wa Allah bukatunka, abin da kake tsoro ya tsare ka daga shi, abin da kake buƙata ya baka, duka gaya mai. Kuma kana da wannan dama a sallah asuba sau huɗu. Sujada nawa ce a asuba? Huɗu. Shi yasa zuwa wajen liman mai dadewa a sujada shi ya fi riba gare ka. Amma mun fi son mu je wajen fijo, wai masallaci ne fijo, haka mutane suke faɗi. Masallatan da ake sallah, sai mutum ya je inda ake gamawa da wuri. Idan baka son ka yi sallah, ka bari mana, ai ba dole sai ka yi ba. Amma ka bari a yi wa mutane sallah mai kyau su roƙi Allah, suna da matsala. Bare mu yanzu da duniya ta rikice mana. Eh, da yawa nan ƙauyenmu ya gagare mu zuwa. Na san mutane da dama da ba sa iya zuwa ƙauyensu, saboda suna zuwa ƙauyensu ƙarshe sun tafi kenan. Ai kaga dan majalisa ya tashi a majalisa ya ce shi yanzu fa baya iya zuwa ƙauyensa, mazaɓarsa bai iya zuwa saboda rashin tsaro. Ana ganewa? Shi kaga wannan kaɗai matsala ce da ya kamata mu ta roƙon Allah muna kuka, domin jiya ba haka muke ba. Muna buƙatar abubuwa da yawa. So nan ne lokacin da ake yin addu'a. Shine wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda kuke roƙo ba bebe ba ne, ba kurma ba ne, yana nan kusa da ɗayanku fiye da wuyan dabbarsa. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2704. Babban malami a Suyuti cikin Al-Iklil da ya zo wannan bayani, wa idza sa'alaka ibadi anni, ya ce fihi, a cikin wannan aya akwai tanzihuhu ta'ala anil makan. Dole ka tsarkake Allah daga wuri, karkai wa Allah wuri. Eh, karkai wa Allah wuri, nan wuri kaza yake dole nan yake. A'a, tanzihuhu ta'ala anil makani, tsarkake Allah daga wuri. Fa inni qaribun, ina kusa, ina kusa da me? Da ilimi. Fa inni qarib. Wa ijabatihi da'i, a cikin wannan aya zaka fahimci Allah yana amsa duk wanda ya kira shi. Ijabatihi adda'i, Allah yana amsa mai kira. Wa targhibu fi du'a'i, Wannan aya an kwadaitar da mu mahimmancin addu'a, don muna da sakaci game da addu'a. Babu wani bagire, babu wani gurbi, hatta sai da aka kai bayi shiga da fita, kai ba wani wuri sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda za mu. Idan ka zauna ka yi karatu ko ka yi nazari, in za ka tashi sai ka ce mai subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Idan za ka fito gida, bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udilla aw azilla aw uzilla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. In dai kai wa Allah wannan roƙo kuma a zuciyarka ka yarda da abin da kake faɗe, baka shakkar Ubangiji a kai, wani ba zai samu dama ya cutar da kai ba har ka koma. Dama wani bai yi addu'a ba, kaga ya zama nama, bai yi ba. Wani kuma ya yi addu'ar bai ma san me yake faɗa ba, kaga har yanzu ana nan. Wani ya yi addu'ar hankalinsa baya wurin. Idan ka ko Addu'a ta matsala, wato mutum yana gaya wa Allah bukatunsa, yana wa Allah ta'ala bayanin bukatunsa. Waɗannan addu'o'i kana yuksiru fi sujudihi, wa nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama kana yuksiru fi, ko annabi sallallahu alaihi wa sallama yana matsawa fi sujudihi min an-nawa'i. Annabi yana matsawa wajen yaba wa Allah, sannan yana matsawa wajen roƙon Allah buƙata, baya barin kowane daga cikin guda biyu. Wa du'a alladhi amara bihi yatanawal an-naw'ayn. Addu'a da Allah ya umarce mu yi cewa wa qala rabbukum ud'uni, ko to yana ɗaukar guda biyun nan. Ku yi addu'a ta jinjina wa Ubangiji, sannan ku yi addu'a ta roƙon Allah buƙata. Malam, duk mutumin da ya dame mu, idan muka haɗa shi da Allah sai ya karye. Wallahi jama'a, duk mutumin da ya dame mu, idan muka haɗa shi da Allah, mu fa muna da makami a hannunmu, ba mai iya raba mu da shi. Muna da makamai, ba mai iya raba mu da su. Shine addu'a. Shine me? Addu'a. Amma mun yi sakaci da me? Da addu'a. Mun yi sakaci gaskiya da yawa. In za mu sha ruwa, ruwan da muke sha kaɗan ke addu'a, ko da ɗan short addu'a ɗan gajera, ruwan kawai an kira ne, an kira. Yawa. To kada mu yi sakaci da addu'a. Man huwa da'i al-mujab? Wane ne wanda ake kira kuma ya amsa? Bayyana ta'ala fi hadhihi al-aya ifdalahu ala ibadihi. Allah ta'ala ya yi bayani cikin wannan aya fifikonsa akan bayi, wa annahu idza da'awhu ajabahum, idan bayi suka kira shi zai amsa. Wa alaihi, don haka akan wannan ya ce wa qala rabbukum ud'uni, wannan mun karanta. In kila, idan aka ce qaddamina fil ayataini anna man da'ahu ajaba, duk wanda Allah ya riga ya ba da garanti, Allah ya ba da tabbaci, duk wanda ya roƙe shi zai karɓa mishi. Wa kam ra'ayna min da'in lahu lam yujibu. Mutum nawa ka sani yayi addu'a ba a karɓa ba? Kila kai ma ka taɓa yi. Eh, ana ganewa? Gashi dai aya ta zo kuma kowa baya shakka aya gaskiya ce. Eh, cewa duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. To kuma so nawa muka roƙi Allah bai karɓa ba? To yanzu ya kenan, ko ba haka ba? Kaga wannan shubuha wani yana iya kawo maka ita ya nuna ma Qur'ani ba gaskiya ba ne. Kwarai kuwa. Yanzu Kirista ne fa suke ɗaukar wannan Qur'anin su ɗauki fassara bai bai, suna shiga daji suna batar da mutane. Wai Allah ya ce fawailul lil musallina. To kaji an ce kai za ka yadda ka zama bani ya tabbata a kanka, ka daina sallah. Bani ya tabbata ga masu sallah. To tunda an rena shi, an san bai karanta gaba ba, ko ba haka ba? Kuma ko ya karanta bai san ma'ana ba, to sai a bugar da shi a nan, tunda su suke aiki, suke shiga daji su batar da mutane. Allah shiryatar da mu. Innahu da min al-ijabata li ibadihi, Allah ya ba da garanti ne, ya ba da tabbacin karbawa bayinsa. Walam yurid bil ibadi man zakarahum bi qawlihi. Ba wai Allah yana nufin a wajen inda yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kullu man fis samawati wal ardi, duk wanda yake cikin sammai gaba ɗaya da wanda yake ƙasa, duk wanda ka gani ranar tashin alkiyama, Allah ce illa atir rahmani abada, sai ya zo wa Allah a bawa. Ya zai zo wa Allah a bawa? A haka zai zo wa Allah. To wani irin bawa ake nufi? Idan Allah ta'ala ya ce bayinsa sun kasu gida biyu, akwai bayinsa na ƙwarai, akwai bayinsa da ba na ƙwarai ba. Kaga a wannan aya kowa ya shigo, tunda Allah ya ce duk wanda ke cikin sammai da ƙasa, kowaye.
Na ƙwarai da ba na ƙwarai ba zai zo wa Allah a matsayin me? A matsayin bawa. Ana ganewa? Zai zo wa Allah a matsayin bawa, illa atir rahmani abada. Kuma ya ce laqad ahsahum wa addahum adda.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ta'ala ya ƙididdige su, ya kiyaye su, ya san su bayin su nawa ne, baya buƙatar wani ya gaya masa. To irin waɗannan bayin ba su ake nufi Allah yana karɓar addu'a su ba. Akwai wasu bayin da ya faɗa a can wata sura, suratul Hijiri, ya ce inna ibadi laisa laka alaihim sultan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Bayan shaidan ya yi wa Allah kirari cewa sai ya batar da bayinsa ko? Shaidan ya ce duk bayin nan naka sai na batar da su gaba ɗaya, yawa Allah cika baki. Sai Allah ta'ala ya ce inna ibadi, bayina mutanen kirki, laisa laka alaihim sultanu, ba ka da ƙarfi a kansu, ba ka da iko a kansu, ba ka iya batar da su. Wayanda za ka batar illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai waɗanda suka bi ka cikin batattu asararru, amma bayina na ƙwarai ba ka da yadda ka iya. To kaga irin waɗannan bayin Allah yake magana, su ne yake karɓa addu'a su yanka ɗaya. Ana gane magana? Kenan idan mutum ya cire kansa daga bayin Allah na ƙwarai, yanzu ya cire kansa daga layin waɗanda suka cancanta a karɓa addu'a su. Magana tana zuwa a hankali, kuna fahimtar ta? Don za a kai inda ni da kai matsalar tana wurinmu, mu ne za mu gyara har Allah ya saurare mu. Idan ba mu gyara ba, ba zai saurare mu ba. Ana ganewa? Sai dai mu yi ta kuka, mu yi ta ƙyarto, muna ƙyarto, amma ba abin da zai canja, ba abin da zai canja. A wata aya Allah ta'ala ya ce wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
A suratul Furqan aya ta 63 Allah ta'ala ya ma wasu mutane kirari, ya ce wa ibadur rahman, bayin Allah mai rahama. Suwaye? Allazina yamshuna alal ardi hauna, wayanda suke tafiya a bayan ƙasa cikin natsuwa, duk abin da za su yi cikin natsuwa. Wa idza khatabahumul jahiluna, idan waɗanda ba su sani ba suka gaya masu wata magana mara daɗi, qalu salaman, sai su ce aminci. Allah ya ta faɗan siffofinsu, ya ta faɗan siffofinsu. Idan ka koma suratul Furqan za ka ga waɗannan siffofin. Idan kana ciki za ka gani, idan baka ciki za ka gani. To magana ta gaba, walid du'a'il mujabi shara'itu. Addu'a wanda ake karɓa tana da sharuɗa. Ai an zo wurin ko? Eh? An zo wajen. Idan aka ce sharaɗi, abinda in ba shi wannan abin da za a yi ba zai yiwu ba, kamar code ko? Idan aka ce akwai code kaza, in ba shi aka samu ba, ko kwana za a yi a wuni abin nan ba zai yi ba, tunda an riga an samu shi me waɗannan nambobi. Ana ganewa? To haka addu'a Allah ya sanya mata ainihin sharuɗa. Na ɗaya, an yada uwa bi ahsanil asma'i, idan zai roƙi Allah ya kira shi da kyawawan sunaye. Shine Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذر الذين يلحدون في آياتنا في أسماء وذر الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Fi asma'ihi. Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da wasu sunaye kyawawa, idan za ku roƙe shi fada'uhu biha, ku roƙi Allah da su, ku roƙi Allah da su.
Idan abin da za ka roƙa wata kyauta ce kake so Allah ya maka, sai ka matsa kana faɗin alwahabu, ya alwahabu, ya arrazzaku. Na san za a furke wannan. Eh? Yawa, ya alwahabu, ya arrazzaku. Allah yana da sunaye kyawawa. Idan mutum na neman sharhi da ƙarin bayani akan waɗannan sunaye da kuma abin da suke karantarwa, to ya karanta littafin da ake ce Alƙawa'idul Muthla fi sifatillahi wa asma'ihil husna. Alƙawa'idul Muthla fi sifatillahi wa asma'ihil husna. Eh, ai muna buƙatar karatu sosai. Addinin nan muna buƙatar mu zauna mu san shi. Ba addini ba ne na karatun syllabus. Wallahi musulunci ya fi ƙarfin karatun syllabus. Tuni a yi tsalle can kamar biri, a yi tsalle can a baka yar takarda a ce ka zama malam. A ina wane mutum, wane mutum, wane mutum nan niya, in ji Zamfarawa. Eh, yawa, musulunci zama ake dirshan a yi karatunsa, a gama wannan littafi a shiga wannan. A lokacin da za ka gama wani lokacin kishirwa zai kama ka, ka gane baka san komi ba, domin inda ka shiga ka fito to ka gane matsayinka. A lokacin za ka yi kwaɗayin ka tsoma kafa a wani wuri. Allah ya ba mu ikon yi. Wato sharaɗi na biyu, wa yukhlisun niyya. A lokacin da za ka roƙi Allah ka tsarkake niyya, wa yuzhirul iftiqara, ka nuna wa Allah talaucinka, alfaƙar, iftiqar, kai matalauci ne, ba ka da komi sai idan Allah ya baka. Ba a yi wa Allah yanga. Ka san wani idan ya sa sabuwar riga yana sujada yana ƙoƙarin kada ya samu datti. Eh, mutum yana sallah yana ɗan haka kada datti ya kama shi. Ka nuna wa Allah iftikar, ka zube gaban Allah. Ya Allah, ni ɗin nan ba kowa ba ne, ba komi ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in kana so ka san kanka, ka je ka duba da me aka yi ka, da maniyi, da taɓo, da ƙasa, da maniyi, ka zo ka zama jini. Ta wace ƙofa ka biyo ka zo duniya? Ƙofar da Allah ya zaɓa maka shine ta cikin farjin mace. Haka ne ko ba haka ba? Wai wannan da Allah ya biyo da shi waɗannan matakan, wai kuma shine zai zo yana wa Allah tinƙahu. Wannan ba daidai ba ne. Bawa ya bayyana talaucinsa ga Allah, wala ya da'u bismin, kada ya yi addu'a wadda take cakuɗe da sabon Allah. Kamar ka ce ya Allah ka karya ne haka kawai babu wani dalili. Ana ganewa? Za ka iya cewa Allah ya karya kafirai, wannan ba laifi. Allah ya karya munafukai, wannan ba laifi. Amma ɗan uwanka musulmi dan kun yi saɓani, kun yi faɗa a masallaci ko wani wuri, kar ka je ka roƙi Allah ya karya shi ko ya hana shi abin da yake so. Ana ganewa? Sannan kar ka roƙi Allah abin da zai zama sharri gare ka, wannan ba a so. Yana daga ciki. Wala bima yasta'inu bihi ala mu'adatihi, kar ka roƙi Allah abin da zai taimaka maka kai faɗa da Allah. Abin da ka san in kana da shi zai taimake ka wajen faɗa da Allah da adawa da Allah, kar ka roƙi wannan. Wannan sharaɗi na nawa? Na biyu kenan. Sharaɗi na uku, wa an ya alama anna ni'matahu fi ma yamna'uhu min duniyahu ka ni'matihi fi ma khawwalahu wa atahu. Bawa ya yadda cewa ni'imar Allah a cikin abin da Allah ya hana shi, to ɗaya yake daga cikin, wato ni'imar daidai take da abin da Allah ya baka. Ana ganewa? Yanzu ba Allah ya baka ji ba, ba ya baka gani ba, baka jin daɗin ganin da kake yi, baka jin daɗin ji da kake yi, ɗanɗano da kake baka jin daɗi, wari da ƙanshi da kake ji baka jin daɗi. Wannan duk ba ni'ima bace wanda khawwalahu Allah ya kwankwada wa bawa. Haka ne ko? Idan ka roƙi Allah wani abu ya hana ka, to.
To ka sani cewa abin nan da ya hana ka, fa'idar hana kan da ya yi, to kamar fa'idan yadda ya baka haka fa'idar take. A lokacin da zai ɗauko abin da ka roƙa ɗin ya baka, to a lokacin ne za ka gane wannan karatu. To yana da kyau ka san haka tun a duniya. Ai mun gane magana. Ka san haka tun a duniya. Ai mun karanta a baya, ba lallai ba ne ya baka. Da ya duba ya ga cewa kana da matsala a lahira, sai ya ce wa mala'iku abin da ya nema a tattara mai lada yawa kaza a tura mai lahira saboda kada ya samu matsala a can gaba. Shi ne ya fi alheri gare ka, ko ka nemi 'yan kwandaloli a nan a baka ka je lahira ka sha wuya? Wane ne ya fi maka? Eh? Shi ne Allah ya ce, shin Allah bai fi sanin abin da ya dace da bawa ba? Eh? Mu abin da muke so a ba mu abin da muka nema kawai, ko ma me za a yi a ba mu, ko ba haka ba, a ba mu kawai. Shi kuma Allah sai ya duba maslaha. Idan Allah yana son bawa, yana ƙaunar bawa da ya tsira a lahira, idan ya roƙi dukiya sai ya bari ya bashi lada, idan ya roƙi kaza sai ya bari ya bashi lada, har ladar ta taru ya tsira a lahira. Saboda a nan ba ya da aikin da ya taɓuka wanda zai iya tsallakar da shi, sai Allah ya masa wancan tanaji don ya tsallake. Wannan shine sharadi na uku. Kaga da yawa nan ai muna faɗuwa. Eh, sharuɗan nan guda uku, akwai wanda zai kawo mana wasu ma don mu ƙara ilimi. Wa ma'lumun anna hadha haluhu, anna man hadha haluhu fayujabu da'awa. Duk wanda yake haka to Allah ta'ala zai karɓi addu'arsa. To sai babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, ka duba littafinsa al-Jawabul Kafi liman sa'ala ko anid dawa'i shafi, al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'il kafi, wato anid dawa'i shafi. Ma nasu ga abin da yake faɗa, sunan littafi ne, ga abin da yake faɗa a ciki. Yace wa kadhalika du'a, haka nan addu'a take, fa innahu min aqwal asbabi fi daf'il makruhi. Babu abin da ya kai addu'a ƙarfi wajen tunkuɗa sharrin da zai samu bawa. Ana ganewa? Addu'ar iyayenmu da suke yi, ni dai ban gane ma'anarta ba sai da na zo nan Abuja. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun me. Wannan addu'a kullum sai an yi ta a gidanmu. Ni ban gane ba. Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani. To in ka zo nan garin, Allah ya jarabce ka ka zo nan Abuja, to mugun ji da mugun gani sai abin da ka gani. Yanzu nan kafin ka je gida kana iya ganin mace da guntun wando cinya waje. Wannan mugun menene? Eh? Ana ganewa? Bala'i iri-iri wanda wani tun da yake garinsu bai taba ganin haka ba. Shi bai san mace ta fito da guntun wando ba, ko da ɗan guntun siket, ko ka ga ƙirjinta a waje. Yanzu wannan magana da muke, wanda suke wani gari, idan wannan karatu ya kai gare su za su yi ta mamaki, mace da guntun wando. To muna muku addu'a Allah ya raba ku da mugun ji da mugun gani. Mu ma da abin ya shafe mu a nan, Allah ta'ala ya mana tsari da mugun ji da mugun gani, saboda mugun abu ne, ba alkhairi ba ne. To shine Ibn al-Qayyim ya ce addu'a tana daga cikin dalilai masu ƙarfi wajen tunkuɗe bala'i. Ana ganewa? Wajen tunkuɗe bala'i. Sannan bayan wannan, addu'a tana da ƙarfi wa husulil matsalub, wajen samun abin da ake nema. Walakin kada yuhramu anhu atharuhu, sai dai kana iya yin addu'a baka samu wato asar na addu'a ɗin ba, amfanin addu'ar ba. Mutum zai ta addu'a amma bai amfana ba, ba a karɓa ba ma asali. Kamar yaya? Na ɗaya, in ma li da'afihi fi nafsihi, ko ita kanta addu'ar tana da rauni, abin da ka roƙa bai dace ba, akwai matsala. Ana ganewa? Da addu'a ta yi sama sai mala'iku su bugo ta sai ta dawo. In ma li da'afihi fi nafsihi, addu'a tana da rauni, bi an yakuna du'an la yuhibbuhu Allahu lima fihi min al-udwan. Kai irin addu'a da Allah baya so saboda abin da ke cikinta na ta'addanci. Akwai abin da zaka roƙa, to wannan abu ne mummuna, kamar addu'ar Zakzaky.
In kuna ji a wani ƙasar yana cewa Allah ya sa Najeriya ta watsi. Ana ganewa? Zakzaky shugaban 'yan Shi'a, kaga bai da hankali. Kana cikin abu yanzu misali kana cikin kwale-kwale kana cewa Allah ya sa ya tarwatse, akwai hankali ciki? Kana cikin jirgin sama ka sai dai a ce Allah ya sa kai ka wargaje. Shi ne adalci. Kuna ganewa? Saboda irin wannan addu'a tana da rauni, me amfaninta? Wa zai amfana? Addu'a wanda ya yi ta ma ba zai amfana ba, bare waɗanda aka yi mawa. Wai Allah ya sa Najeriya ta tarwatse. Ina hankali a cikin wannan? Mutum ya sa abin da yake faɗi. Na biyu, wa in ma li da'fil qalbi wa adami iqbalihi ala Allah, ko ya zama zuciyar mai addu'an tana da rauni, bata koma ga Allah ba. Ana ganewa? Allah kake roƙo amma baka tare da Allah saboda rauni a zuciya. Wanda a wannan masallaci mun gabatar da muhadara akan da'aful qalbi, ko kuma an kawo fassara da Hausa da Turanci saboda amfanin yan uwa. Raunin zuciya, yadda zuciya take rauni. Idan zuciyar bawa ta yi rauni, ya zama ba ta tare da Allah, wa jam'iyyatihi alaihi waqatar du'a, bawa ya rasa tare zuciyarsa a lokacin da yake roƙon Allah, ya gaza tara zuciyarsa wuri ɗaya sadda yake roƙon Allah buƙata, bai iya tara zuciyarsa ba, to wannan zai iya sa addu'arsa ba za ta samu shiga ba. Fa yakunu bi manzilatil qausi arrakawi jiddan, sai ya zama kaman baka mai rauni. Ai an san baka, baka ake cewa ko abin da ake saka ɗa a ciki a yi harbi, haka ne ko? Ina jin na faɗi daidai. Idan aka samu baka mai rauni, to lokacin da za a yi harbi, wannan harbin dole ya zama mai rauni, ko ba haka ba? To idan addu'a ta zama na cewa zuciyar mai addu'an ta yi rauni, to duk abin da ya aika shi ma da raunin zai tafi. Mun gane magana? Duk abin da ya aika zai tafi ne a yadda raunin wannan baka yake, haka raunin addu'a shi za ta kasance. To kaji. Sai na uku, wa in ma li husulil mani'i min al ijaba, ta yiwu wannan bawa da yake addu'a yana da wani abin da yake hana karɓa addu'arsa. An samu hani, kamar yana addu'a sai aka samu wani abu ya zama kamar shine kishiyar mai addu'a. Ina ga an gane magana. Abin da zai hana a karɓa addu'ar, almana min akalil haram, kamar wanda yake cin haram. Kasan da an ce cin haram sai mu ce aikin gwamnati. Haka muke cewa, tare da cewa duk wanda yake kasuwanci in dai bai san hukuncin Allah a kasuwancin ba, duk abin da yake ci haram yake ci kai tsaye. Shi ma mai aikin gwamnatin haka ne, matuƙar bai san hukuncin Allah a tsarin kwadago, ya kwadago yake a musulunci. Kaga muna cikin lalura. Shi yasa rashin karatu ga musulmi bala'i ne, rashin sanin addini matsala ce, yana daga cikin tushen damuwar mu ma. Kuma idan aka ce an ware masallaci ana karantar da addini, sai mu watse gaba ɗaya mu bar masallacin. Tsakanin magariba da isha'i za a yi sallah sahu biyar, ba za a samu sahu ɗaya ya tsaya karatu ba. Ko ba haka ba? Tashi muke mu watse. So don haka yake cewa wato cin haramun wa zulmi da zalunci wa raini zunub, da kuma yanda zunubi yake kanta a zuciyar bawa. Idan bawa zunubi ya mai kanta a zuciya yayi yawa, to ya riga ya sa ma zuciyar duhu da ba za ta iya kasancewa tare da Allah ba. Ko ya roƙi Allah ba a addu'a shi ba ta zuwa ko ina. Wasti ila il ghaflati wa sahwi wal lahwi wa ghalabataha alaihi. Mutum a samu wasa da wargi da rafkana sun riga sun gama da zuciyar bawa. Idan bawa ya samu kansa cikin irin wannan rudani, ko ya yi addu'a ba ta yin tasiri. Wala Allah wannan shine babban dalilin mu 'yan Najeriya cin haram. Domin dai a Najeriya alhalalu ma halla biyadi, alhalalu ma halla biyadi, halal kawai shine abin da ya faɗo hannuna, to halal kenan kawai. Haka muka maida.
Wal haramu ma lam yasil ila yadi. Haram shine abin da bai zo ba, inda ya gangaro ya taho, to ko ma haram ne to zan yawa. Haka muka maida ta aiko muna jin jiki mala, muna ɗanɗana kuɗarmu, ko shakka babu muna ɗanɗana kuɗarmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Kaga cin haramun, kaga cin haramun, muna ganin ba komi ba ne, yana daga cikin bala'i, daga cikin abin da zai haifar ‘ya'yan da aka haifa da maniyin da ya tsatso daga haram, aka ciyar da su da haram, yana da wahala su yi albarka. Ba yadda za a yi su yi albarka, bai taɓa yiwuwa. Shi ya sa magabata suke neman gidan tsarki su ba da 'ya'yansa aure. Wannan da kaji ana cewa Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, baban shi Mubarak bawa ne kuma baki, yana wa mai gidansa aiki a gona. Wata rana sai mai gidan nashi ya zo gonar kewaya da jama'a, sai ya ce ya tsunko mishi kayan ‘ya'yan itace ya ci. Sai ya tsunko ya tattaro ya kawo, ana ci sai aka ji tsami. Ya kira shi ya ce, kai Mubarak, ba mai tsami na ce ka kawo ba, ga abu da yawa, ya za ka kawo mini mai tsami? Sai ya sake zuwa ya ɗebo wani ɓangaren daban, sai aka sake dacewa da mai tsami. To shine mai gidan ran shi ya ɓaci, ya daka mai tsawa, ya masa faɗa, ya za ka mun haka? Kaga mutum shi da abunsa ana ba shi mara kyau, ai dole ransa ya ɓaci. Sai ya ce, wallahi la a'rifu al-hulwa min al-hamid, ni wallahi ban iya sanin mai tsami ko mai zaki, ban iya tantancewa. Sai ce, duk zaman da kake a gonar kana nufin baka taba ci ba? Ce ai cewa kai in duba gonar ba in ci abincin gonar ba. To tunda dubawa ka aje ni, wannan bawa ne fa, tunda dubawa ka aje ni to ita nake yi. Sai ce to shikenan. Yana da wata ɗiya da sarakuna ke nema, manyan ƙasa ke nema. Ya je ya zauna da ɗiyar ya ce, to zan baki miji wanda ko da ba ni da rayuwa, yadda bai ci amanar Allah ba, bai ci amanar manzon Allah ba, ni ma bai ci amana ta ba, ke ma ba zai ci amana ki. Ana ganewa? Shine mai gidan ya zo ya yanta shi, ya ɗauki wannan gona ya ba shi kyauta, ya ɗauki yarsa ya aura masa. Da wannan aure ya tashi fitar da sakamako, sai aka haifi wani yaro da ake ce masa Abdullahi. In dai kai ma'abocin karatun musulunci ne, da ka matsa gaba za ka ji an ce kala Abdullahi ibn Mubarak. Haka ne? Abdullahi ibn Mubarak, to shi ne aka samo shi a wannan dalilin. Wai wani yana tambaya inda muke samun ‘ya'ya fanɗararru, to a nan ne. Ana ganewa? Saboda muna tsoron matanmu, idan ba mu zo da abinci ba akwai bala'i. Abincin ma irin wanda suke so, tunda mun auro matan da suka fi ƙarfin aljihunmu, dole su sa mu cin haram. Ko ba haka ba? Ban da shi, ban da shi, ba ni da shi, eh ba ni da shi. Shi yasa za ka ga talaka da mata huɗu hankalinsa kwance, mai kuɗi matarsa ɗaya amma fiki-fiki, saboda ta fi ƙarfinsa. Duk ƙoƙarinsa tana ba shi estimate fiye da ƙoƙarinsa, tana faɗan abin da ya fi ƙarfin samunsa. Akwai mutumin da expenses abin da yake kashewa na matarsa ɗaya, to mai mata huɗu baya kashe wannan. Shi yasa da an ce a ƙara aure, abin da zai yi tunani to fa irin wancan karatun ne zai ma gudana ana, saboda irin gidan da za shi irin gidan expenses ɗin ne, gidan tsada. Ana ganewa jama'a? Don haka cin halal yana da tasiri wajen samar da 'ya'yan ƙwarai, samar da al'umma ta gari. Allah ya sa mu gyara. Wato wannan abin da muke ga muna fitowa da shi, dan shi muka zauna mu gano matsalar mu mu gyara. Ba ruwanmu da wani, mu ne muke cikin matsala yanzu, ta kanmu muke, dalilin karatun nan kanmu muke mawa, ba wani wanda baya nan ba. Eh, mu mu samu mu gyaru. Allah ya sa mu gyaru. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah Ku roƙi Allah kuna da yaƙinin tabbas Allah zai karɓa muku. Idan kana roƙon Allah kana ganin kamar ma ba zai karɓa ba kawai, to rabbana dai rabbana, ko ba haka ake yi ba? Kaga ba ka da yaƙini. Amma wanda yake roƙon Allah da tabbas ya yadda Allah zai karɓa, haka annabi ya ce mu roƙi Allah. Ya ce wa alamu, ku sani, annallaha la yaqbalu du'a'an min qalbin ghafilin lahin. Allah bai karɓan addu'a daga zuciya rafkananna, zuciyar da ba ta kan abin da take faɗi. Yana roƙon Allah wani abu amma yana tunanin wani abu. Yanzu daga na tashi zan je gidan Alhaji wani, daga nan ina tashi ya Allah, wai Allah yake roƙo fa, amma zai je gidan Alhaji wani. Yanzu zuciyarsa tana wajen wa? Alhaji wani. Surutunsa kuma yana wajen Allah. Kaga yawa kansa. To karatun ya ɗauko tafiya domin ga maganganu akan addu'a wanda ba na so in gaggawa su. Wannan addu'a idan za mu kare Ramadana a kanta, to ina jin ya kamata mu kare Ramadan a kai saboda matsayin addu'a. Wala Allah in mun gano wannan sirri mu dawo cikin hankulan mu, mu yi abin da ya kamata don mu cimma abin da ya kamata mu cin masa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya ba mu mafita. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.